Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. An samu takaddama tsakanin Sheikh Ibrahim Khalil, shugaban majalisar malamai na jihar Kano, da Sheikh Aminu Daurawa game da maganar da ya akan 'yan jarida. Sheikh Daurawa ya yi wata zazzafan huɗuba a kwanukan baya, a inda ya soki 'yan jarida, a inda yake cewa duk wata fitina da ke wato ainihin tashi a duniya, 'yan jarida su ne ummul haba'is na tada wa'annan fitintunu da sauransu. A inda Daurawa ya yi wasu muhimman jawabai, wanda a kai tsaye za mu haɗa ku da wannan jawaban na Sheikh Daurawa, sannan daga baya mu zo mu sa jawaban wato ainihin Sheikh Ibrahim Khalil domin mutane su ji ya hakikanin aikin 'yan jarida yake. Shin aikin nasu ya saba ma dokan addinin Musulunci ko bai saba ba? Kowanne daga cikinsu ya kawo ra'ayi mabambanta, duk da kasancewar ra'ayin nasu ba wai ra'ayi ne wanda yake karo da juna ba. Kowanne ya kawo ra'ayin nasa da fahimtar nasa dangane da abin da ya shafi 'yan jarida. A kai tsaye yanzu za mu haɗa ku da jawabin a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa game da bayanin da ya yi akan wato ainihin fitinan 'yan jarida da yadda suke haddasa cece kuce a cikin al'umma. Akramakallahu, bismillah.
Da fidda rai da fidda tsammani daga samun rahamar Allah da kuma biyewa kafafen yada labarai. Kullum mutum ya ce a BBC na ji, a Jamus, sai ka ce ya ji a Bukhari, abin nan na ji, inda ranka ce, wace ce, kowane gauta, shi kullum maganarsa kenan. Ɗan jarida, duk fitinar duniya 'yan jarida suka haɗa ta, duk tashin hankalin duniya 'yan jarida suka haɗa shi. Tun zamanin Annabi 'yan jarida kaso 75 su ne munafukan da suke lalata addini, yaɗa jita-jita, yaɗa ƙarya, kangama ƙananan abubuwa, faɗa da addini, sukan malamai, fito da abubuwa na ɓatanci, yaɗa ɓarna, fito da abubuwa marasa kyau, abubuwan da ba a son jinsu, ba a son ganinsu, ai ta kangama su. Duk irin waɗannan tun farko abinda 'yan jarida suke nan, sai wanda Allah ya tsare. Ana samun ɗan jarida mutumin kirki, kaga in ya ga ɓarna ba zai yaɗa ba, duk abin da zai yaɗa abin kirki ne ko abin arziki ne. Amma wani Allah Allah yake ji an soki addini ko malamai biyu suna faɗa, ya fito ya kangama abin, ko wani malami ya yi kuskure a faɗaɗa abin saboda a soki malamai, a ce malamai sun kasa. Su ne fa wakilan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba irin jita-jita da aka yada akan mata Annabi sallallahu alaihi wasallam na Aisha. Har mutanen kirki sai da suka faɗa aikin jarida a irin wannan, kuma aka yi musu bulala 80 80. Kana zaune a majalisa baka san me yake faruwa ba. Hassanu bin Sabi yana da majalisa da ake haɗuwa ake hira, wani ya zo ya raɗa masa maganar, shi ma iji yaɗa. Da abin ya tabbata ba gaskiya bane, aka ce a kawo shi, duk da babban sahabi ne, sai da aka yi bulala 80. Misdahu a gidansa yadda Abubakar yake cin abinci, amma da aka wa Nana Aisha kage saboda rashin riƙe baki, shi ma je gaya wani, ya gaya wani, ya yada. Da aka zo shi ma aka yi masa bulala 80, duk da sahabi ne aka yi masa bulala 80. Har sai na Abubakar ya fushi ya ce, na daina baka tuwo, na daina taimaka ma, ashe har da kai ake bata ni. Allah ya ce Abubakar ya haƙuri. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira. Sai na Abubakar ya ce na yafe masa, ya zo ya ci gaba da cin abinci. Su kuma manyan munafukan, akwai kanwar mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, Hannatu bintu Jahsh, ita ma sai da aka yi mata bulala 80. Mata Abdurrahman bin Auf ce. Ita kuma ta shigo ne don ta taimaka wa Zainab bintu Jahash. Da ta ji an wana na Aisha kage, sai ta ga in ta yada daraja da martaban na Aisha za ta faɗi, ta ‘yar uwarta ta ɗaukaka. Ita kuma abin da ya shigo da ita kenan. Ita ma aka yi sallama, ta fito matar sahabi, aka yi mata bulala 80 ta kage da ta yi. Yanzu ba wannan bulala 80. Mutum sai ya faɗi abin da yake so, ya aikata abin da yake so, ya yaɗa abin da yake so. Ga social media ɗin nan, kowa sai ka ji ya ce a social media na gani. Mutum ya ga barna, ya ga ƙarya, ya liking, ya comment, ya sharing, ya yaɗa. Wani ma Annabi za a zaga fa, mutum wasu ya turo ma, malam ka ji wani ya zagi Annabi. To me zan ji, me amfanin sa? Wani an taka Qur'ani, wacce ta taka a ɗaki ta yi, amma an ta tura sai ka ga kafin ka ce mai duk musulmi sun tura junansu ana taka Qur'ani. To me za ka yi? Me amfanin ka yada an taka Qur'ani? Me amfanin ka yada an zagi Annabi? Me amfanin ka yada abubuwan da ba su da kyau? Inda baka yada ba, wataƙila ma wani ba zai sani ba. Irin waɗannan abubuwa suna nan yanzu, an dogara da waɗannan abubuwa kuma barna a nan imani yake rugujewa. A zauna a ta hira, a ta maimaita maganganu marasa amfani, a cinye lokaci, a ɓata lokaci duk a cikin abubuwa marasa amfani.
Waɗannan abubuwa sai mutum ya yi taka tsantsan da su. Me za ka ji a wannan zamanin? Sai ka zaɓi maya me za ka ji. Hatta wa'azi fa, ba kowane wa'azi za ka ji ba. Sai ka je mutum an ce ai wani malami ya yi barna, barin turo ma ka ji yadda ya faɗa. To me amfanin ka tura mutum? Kalmomi munana har suna nema su salance a zuciyarmu. Ka ji mutum yana faɗa baya kuka, yana faɗa baya nadama, yana faɗa ba ɓacin rai, ba wata damuwa. Kuma dama makiya addinin Musulunci abinda suke so kenan, su ta faɗan mummunan magana akan Allah, akan addinin Allah, akan manzo Allah, akan malamai, har mu saba da ji. Ƙarshe abinda suke so, mutane su daina ganin girman Allah. Abinda suke so, mutane su daina ganin martaban manzon Allah. Abinda suke so, mutane su sakaci da addinin Allah. Abinda suke so, su cirewa mutane aminci da malamai. A ɗauka duk malamai mutanen banza ne. Tunda malamai mutanen banza ne, to waye kuma zai koya maka addini? Kamar yadda ake ƙoƙarin a nuna sahabbai mutanen banza ne domin kan mu karɓi addini daga gare su, to haka ake so a duniyan nan a nuna malamai. Malami annabi ne? Malami sahabi ne? Malami mala'ika ne? Waye baya kuskure? Sai malami ya daidai dubu ka ji shiru, amma da an yi kuskure ɗaya sai kaga ana ta yaɗa a social media, ko mutane suna jin daɗi suna ta turawa. Wannan hanya ce mai sauƙi a cire mutane siƙa da aminci tsakaninsu da Allah da annabi da ƙur'ani da hadisi da sahabbai da malamai. Sai waɗannan fasikan fajiran su zama su ne masu faɗa aji. Sai mun yi taka tsantsan.
Wannan shine jawabin a Sheikh Malam Aminu Daurawa dangane da abin da ya shafi 'yan jarida. A inda kuma aka hira da Sheikh Ibrahim Khalil, a inda ya wasu jawabai game da abin da ya shafi maganan Aminu Daurawa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu so mu haɗa ku da jawabin Sheikh Ibrahim Khalil domin ku ji hakikanin abin da ya faɗa shi kuma akan ra'ayinsa game da 'yan jarida. Kamar yadda wato ainihin shashen labarai suka yi hira da shi a Sheikh Ibrahim Khalil, shugaban majalisar malamai na jihar Kano. Bari mu baku tare da wannan jawabin nasa.
Aikin jarida kamar kowane aiki ne, akwai daidai, akwai kuskure. Aikin jarida ya yi kama da aikin malami, amma shi ɗan jarida bambancinsa da malami shine shi malami yana gina ɗan adam yadda zai dinga yin tunani, shi kuma ɗan jarida zai kawo maka abin da za ka yi tunani ne a kansa. Akwai kurakurai da 'yan jarida suke wanda 'yan su kansu a junansu 'yan jarida suna magana suna kauce ka'ida, amma fitintunu suna afkuwa ne daga abubuwa daban-daban. Ba za ka kama 'yan jarida 100% da cewar su ne suke haifar da fitintunu ba, sai dai ka ce ana yin amfani da su wajen a haifar da fitina. Su kuma dama aikin jarida asali 'yan hamayya ne suka kafa ta. Sannan su kuma aikin 'yan jarida kullum su fito da abin da zai ɗau hankalin mutane, kamar yadda suke cewa kare ya ciji mutum ba labari ba ne, amma mutum ya ciji kare shi ne labari. Daga shi ɗan jarida kullum ƙoƙari yake samo labarin da zai ja hankalin mutane, da zai ja tunanin mutane. Kuma har da haka ai su ma a tsarin su akwai abin da ake ce ethic, da cewa lallai su bi ka'idoji da tsari da tarbiyyar aikin jarida. Da haka inda suka kuskure, yan uwansu yan jarida suna faɗa, sannan kuma mutane ma suna gani wajen ba da ƙofofi na abubuwa da yawa marasa kyau ko kuma buɗe wani abu da bai dace ba. Amma wannan ba zai ba da ƙofar a ce su ne suke yin komai da komai na barna ba, amma suna yin barna. Muka kalli wasu yaƙe-yaƙe, za mu ga sun taimaka wajen azazzala shi, amma kuma ba za ka ɗora musu laifi su kaɗai ba, tunda akwai waɗanda suke haifar da fitintunu, sai dai su yi amfani da 'yan jarida, sun sani ko ba sani ba.
Tarihi, yaushe ne shi aikin jarida ya shigo a musulunci?
Aikin jarida ai aiki ne ma'anarsa ilmantarwa da wayar da kai da nishaɗantarwa da shauransu. San kila ai su ne 'yan jarida masu isar da saƙo wanda ake amfani da su. Sannan kuma ko a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ya kusa gari yakan sa wani ya shiga gari ya yi shela cewar annabi ya zo, ko kuma aka yanke wani hukunci a aika garuruwa kamar zamanin halifofi ko mai da ko kuma idan an ga watan Ramadan a ce a je a gaya. Ai duk waɗannan aiki ne na jarida. Da haka aikin jarida ba shi da laifi, sai dai su 'yan jarida za su iya laifi.
A tarihi na musulunci da kuma baya, akwai wata ƙididdiga da tuna cewa kaso kaza ko kuma a kamar kadiya da yana faru na Aisha, yanzu an sunfata cewa kamar waɗanda suke wannan ƙazafi su ne 'yan jarida a zamanin ma'aiki.
Abin da na sani, waɗannan munafukai ne Waɗanda suke ƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke ƙin addinin Musulunci, suke ƙin musulmi, suke neman hanyoyi da za su hargitsa addini da Annabi da jama'arsa, suka ga hanyar da tafi musu sauƙi, tunda sun kasa kashe Annabi, sun kasa kashe wannan addini, sun kasa kashe Qur'ani, suka yi ƙoƙarin su yi abin da zai tada hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam da musulmi, domin mutum namiji ba shi da abin da ya wuce matarsa, kamar yadda mace ba ta da abin da ya wuce mijinta. Da haka suka ga bari wannan baiwa Allah tsarka, nagartacciya, mai nagarta da mutunci, mai ilimi, masoyiyar Annabi, wadda ta miƙa rayuwarta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ita da iyayenta, aka ga cewar bari a yi amfani da ita a cutar da shi. Da haka aka yi mata kage da sharri. Siyasa suna yi, 'yan kasuwa suna yi, malami ma suna yi. Kowane mutum yakan yi in dai zuciyarsa ba ta da kyau ko kuma yana da wata buƙata mummuna, yakan yi sharri ga wani ko ya kulla wani abu zai cutar da wani. Wannan ba sai ɗan jarida kawai ba.
Wannan shine ƙarshen jawabin Sheikh Ibrahim Khalil dangane da abin da ya shafi 'yan jarida. A bayanin nasa za ku ga bayanan nasa sun ɗan sha bamban da ta Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Da tare da tabbatar da cewa 'yan jaridan dai a cikinsu akwai mutanen wato ainihin ƙwarai da kuma mutanen kirki. Kamar yadda shi ma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya tabbatar da haka. Amma daga ƙarshe jaridan DCL ta wato ainihin yi hira da Sheikh Amin Daurawa game da jawabin da ya shin ya janye ne ko bai janye ba. A tare da haka za mu haɗa ku da wannan jawaban ba tare da ɓata lokaci ba domin jin jawabin Sheikh Amin Daurawa na ƙarshe. Bayan wannan jawabin ya tabbatar da cewa yana nan akan bakansa cewa 'yan jarida suke haddasa tashin tashina a cikin al'umma. Bari mu baku da wannan jawabi ta Sheikh Amin Daurawa domin ku ji hirar da suka yi da 'yan jarida.
Daurawa shine bakon namu na wannan lokaci. Ana shiga ta malam, barka da shigowa wannan tattaunawa ta musamman da DW Hausa ta shirya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Abin da ya faru lokacin da jaridar Sahara Reporters ta buga wani labari wanda a ciki akwai cin mutunci da kuma ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan labari, kamar yadda daga baya an ce su waɗanda suka buga labarin su yi ƙoƙarin janyewa, to amma dai sai na ga wanda ya karanta harkar jarida ko yake bibiye da aikin jarida ko kuma ya san aikin jarida ko kuma yake mu'amala da 'yan jarida, ya san cewa labari kafin ya bunƙasa ko ya haɓaka ko ya yaɗu yana bin wasu matakai na tantancewa. Waɗannan matakai akwai ma editor, akwai board ma na editor waɗanda suke tantance labarai. To ya za a yi labari wanda ya shafi martaba Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce har ya ƙetare waɗannan matakai na tantancewa, na an kai shi wajen bugawa, har an buga, kuma a ƙarshe a nemi ma su janye labarin ko kuma a nuna rashin gamsuwa da irin labarin da suka ko kamanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka da wani ɗan tawaye mai neman a raba ƙasa. To wannan abin ko ya yi min ciwo ƙwarai da gaske, kuma na ga irin gudunmawar da 'yan jarida suka bayar na ko kuma rashin gudunmawar da suka bayar wajen wato nuna damuwa da wannan abu. Wannan yasa a cikin nasiha ta kuma na soki wasu 'yan jarida waɗanda ba sa bin ƙa'idojin aiki da kuma waɗanda suke ɗauke da gurɓatacciyar manufa wajen kushe abubuwan kirki da abin da ya shafi addini, ko ka ga ana maka mummunan suna, 'yan ta'adda, 'yan tsatsauran ra'ayi, 'yan kaza, 'yan kaza. Kafafen yaɗa labarai sun taimaka wajen ɓata duk abin da ya shafi addini.
Eh, wataƙila sautin malam kila ko dan kana ƙasar Ghana bai da kamar kila network din bai da kila ƙarfi sosai haka, sautin sai a hango yadda ya kamata a ce ya fita ba. Saboda lokaci malam, mun ce tambaya ta gaba wadda ke magana cewa tun daga wancan zamanin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa wannan lokacin, akwai wata gudunmawa da za a iya cewa wannan gudunmawa ce wadda 'yan jarida suka ba da domin ci gaba addinin musulunci da ci gaban al'ummar musulmai baki ɗaya, ko kuwa dai kawai kila ko hitina ce kawai irin ta 'yan jarida suka ba su ba da wata gudunmawa ba?
To ka san abin da na fara karantawa a jami'an Bayero, harkar jarida na fara karanta a jami'an Bayero. Duk da ban ƙarasa ba, amma dai na fahimci shi aikin jarida ma ba magana addini kwata-kwata a cikinsa. Abin da ake sai dai kai ɗan jarida a matsayin ka na musulmi, a matsayin ka na mai kishin addini, a matsayin ka na wanda kake da addini, kake da al'ada, ka yi ƙoƙari ka shigar da wannan a cikin aikin ka kai, amma ƙa'idar aikin jarida ba ruwansa da magana addinin mutum ko ƙabilarsa.
Ko girman sa ko matsayinsa ko rayuwarsa. To kaga a kenan akwai 'yan jaridu fitattu, sanannu, shahararru, gogaggu, waɗanda suka ba da gudunmawa ga addinin Musulunci wanda ba za a manta da su ba, kowa ya san su. Amma dai misali akwai ɗan jarida wanda ni kai na ba ni gudunmawa ta hanyar wato wani abu da aka jingina gare ni. An samu wani mutum ya yi kama da ni a Maiduguri, sai ya same shi a wajen biki ya yi rawa, sai aka gutsuri wannan aka yaɗa a duniya cewa ga Malam Aminu Daura yana cikin rawa. Ni kuma lokacin ina Makka ma ina aikin umara. Ya kira wani ya ce, "Malam, ka san abin da ke faruwa?"
Danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.